Gyara zama domin ku ji dalilin ganawar Nuhu Ribadu da sakataren ma'aikatar yaƙi ta ƙasar Amurka. Muna roƙonku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Sakataren ma'aikatar yaƙi ta Amurka Pete Hegseth ya gana da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu, a yayin da fadar shugaban ƙasa ke ƙara dagewa wajen tattaunawa da Washington akan zargin ƙuntatawa Kiristoci a Najeriya. Mr. Hegseth ya tabbatar da hakan ne a shafin X, yana mai cewa ya gana da Ribadu da tawagarsa kan abin da ya kira da mummunan tashe-tashen hankula kan Kiristoci a Najeriya. A ƙarƙashin shugabancin At POTUS, sashen yaƙi na Amurka na aiki da Najeriya wajen ganin an kawo ƙarshen cusgunawa da masu iƙirarin jihadi ke yi wa Kiristoci, in ji shi. Sai dai babu guda cikin waɗanda suka halarci zaman da ya yi ƙarin haske kan abin da suka tattauna. Wakilan Najeriya sun isa Amurka ne domin tattauna zargin da Washington ke yi da matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa, da duba yiwuwar ƙarfafa dangantaka da Amurka da haɗa kai wajen kawo ƙarshen zubar da jini. Wakilan Najeriya sun haɗa da Ribadu da ƙaramin ministan harkokin waje Bianca Ojukwu, babban sufeto janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, da babban Attorney General Lateef Fagbemi, da babban hafsan tsaron Najeriya Olufemi Oluyede, da babban hafsan tattara bayanan sirri LT Janar EAP Odindiye, da mai taimakawa NSA Idayat Hassan, da daraktan harkokin waje a ofishin ONSA Ibrahim Babani, da mukaddashin jakadan Najeriya Nuru Biyu, da shugaban sashen siyasa da tattalin arziki na ofishin jakadancin Najeriya a Amurka EMB Paul Alabi. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa tawagar ta gana da wani wanda ke kan gaba wajen riko da ikirarin kisan kiyashin Kiristoci, ɗan majalisa Riley Moore. Dan majalisar ya ce ya tattauna cikin gaskiya da ma'ana da tawagar Najeriya. Ya ce Najeriya sun fayyace abin da ke faruwa game da yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda, da neman taimako a fannin tsaro, da al'umma masu rauni, da halin dukkanin sassan ƙasar da ke ciki. Tun watan Satumba wasu masu uraji da 'yan siyasar Amurka suke ta yada ikirarin cewa 'yan ta'adda na kashe Kiristoci a Najeriya. Mr. Arnold na cikin masu yada wannan ikirari da dogaro da binciken tabbatar da gaskiya da yake da shi, da kuma ɗan wasan barkwancin nan Bill Maher, da ɗan jaridar CNN Van Jones, da ɗan majalisar Amurka Moore, da Sanata Ted Cruz, da wasu shugabannin addinin Kiristanci. Mr. Cruz ya gabatar da ƙuduri a watan Satumba bin diddigin 'yancin addini na shekara ta 2025, inda ya buƙaci a tuhumi mahukunta a Najeriya akan rashin ɗaukar mataki kan masu iƙirarin jihadi da kuma dokar ɓatanci. Mr. Moore ya dage kan cewa lallai ana kisan Kiristanci, wato ana kisan Kiristoci, inda a ranar 5 ga watan Oktoba ya nemi sakataren Amurka Marco Rubio ya gaggauta ɗaukar mataki. Sannan a ranar 15 ga watan Oktoba ne wasu Kiristoci 30 suka rubuta ƙorafi tare da miƙawa ga majalisar wakilai, suna nema ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke da matsala da ta shafi tauye 'yancin addini bisa zargin ana matsawa mabiya addinin Kiristanci. A lokacin da yake sake jaddada matsayin Moore ya jaddada cewa lalle ne samar da matakai masu tasiri domin kare Kiristoci daga tashe-tashen hankula da raba su da gidajensu da kuma kisan gilla. Premium Times ta rawaito cewa 'yan majalisar sun yi wani zama a ranar Alhamis domin duba matakin da Trump ya ɗauka akan Najeriya. Sai dai ra'ayin 'yan majalisar ya rabu biyu, a yayin da wasu ke goyon bayan lamarin kashe Kiristoci a Najeriya, wasu kuma suna nuna akwai buƙatar yin taka tsantsan, kuma wato rikici ne wanda ke shafar Musulmai da Kiristoci.